Wato idan ka ce daha kum, Kaga nan zai ce sifili.
Kun.
To anan sai a karanta alhamdulillah rabbil alamin da an buɗe sifilin. Kafa 1000, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Bayan an kammala alhamdulillah rabbil alamin kafa 1000, sai a ci gaba da bugu. Sai a ce dauda kum, kaga nan zai cinye shi ma ko?
Na'am. Na'am.
Sai a karanta arrahman rahim kafa 1000. Arrahman rahim, arrahman rahim kafa dubu ɗaya.
Gama Sai kuma shi ma.
Yau wato da an gama arrahman rahim 1000, sai a cinye ya bada sifili nan. Sannan shi kuma sai a karanta maliki yawmiddin kafa 1000.
Ɗaya.
Sirrin alifin tafarida wanda yake tafiya da fatiya, alifin tafarida ya kasu kashi-kashi a makalla. Akwai wanda yake fidda sifilai bakwai, akwai mai fidda sifilai tara, akwai mai fidda sifilai 11. To wannan sirrin alifin tafarida ne wanda yake fidda alifai, ko in ce sifilai bakwai. Sirri ne da yake tafiya da fatiya, kuma sirri ne mai girman gaske wajen neman wata buƙata ko kuma fatahi ko jalabi ko dafa'i, kai ko ma wace irin buƙata kake da ita a gurin Allah subhanahu wataala. Amma da farko mukan fara da bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a masu kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, assalamu alaikum. Lambar da muka saba amfani da ita shafin mu WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. To akar makalla, in aka sa wannan sidiras yi Wafa.
Na'am. Insha Allah. Ye Waho.
Ye wafu.
Damaru.
Da maru ba, sai aka buga ta da tara, sai a ce baɗahi ya, sai daɗawa lun 11 ko yana ya zama biyu, sai ɗaɗa'a hum 14 ko na ya zama biyu, sai aɗaba um ya zama takwas ko, waɗada nun ya zama bakwai ko?
14. Eh. Sai ɗailu.
Ɗairun. To idan wannan sutura ta fita, to a nan mataki na farko kenan. So mataki na biyu, sai a sa ja jau da ne dayu, wasu kuma su ce mai jawa da nemoya. Jau da ne dayu.
Dayu. Na'am.
To sai a buga shi da huɗu, sai a ce daimon da dawi Ya.
Allahu akbar. Wato ni na hana mata wani abin nan. Duka ɗin, ci gaba.
Daha kum Da dawi ya, dauda kum, jadabi ya.
Kun.
Kaga kun kunu ta fito.
Kun fa yakun. Na'am.
Kun kunu ta fito kuwa?
Na'am.
Ita ce wannan.
Ai judu he Dayu.
Na'am. Dayu. Na'am.
Ai in ka duba.
Haka ne.
Kyautar Allah tana nan cikin ismin Wahabu.
Na'am.
Ai shikenan.
Gaskiya ne. To sunan tsirar kenan. To da ka sa ita ka buga ta da huɗu, za ta baka kun fa ya kunu.
Yawwa.
To idan kun fa ya kunu ta fito, to yanzu ne za a fara fitar da, za a fara shiga aikin akar makalla.
Na'am. Asali wancan dai shi larbi shine za a fara.
Shine wannan bugu shine na farko.
Farko.
Sai bugu na biyu, jauda ne dayu ko jawo da ne dayu, yawa, za ta fitar da kun fa ya kunu, da huɗu ake buga ta.
Damaru kenan.
To daga nan kuma sai a buga kun fa ya kunun da huɗu. To amma amsar za a riƙa ajiye ta a sama ne.
Sama ne don shi.
Sai a riƙa cinyewa, sai a riƙa buɗe sufulan ƙofar ma.
Na'am, sai ya zama babu wani.
Yau wato idan ka ce daha kum, kaga nan zai ce sifili.
Kun.
To anan sai a karanta alhamdulillah rabbil alamin da an buɗe sifilin. Kafa 1000, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Bayan an kammala alhamdulillah rabbil alamin kafa 1000, sai a ci gaba da bugu. Sai a ce dauda kum, kaga nan zai cinye shi ma ko?
Na'am. Na'am.
Sai a karanta arrahman rahim kafa 1000. Arrahman rahim, arrahman rahim kafa dubu ɗaya.
Gama Sai kuma shi ma.
Yau wato da an gama arrahman rahim 1000, sai a cinye ya bada sifili nan. Sannan shi kuma sai a karanta maliki yawmiddin kafa 1000.
Ɗaya.
Idan an gama sai a sa huɗu a ƙasan wannan biyu, sai a ce bada hum, sai a cinye.
Kun. Okay. Ya tashi.
Sai a karanta daga maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kafa 1000 za a karanta ta ita ma. So ana gamawa sai a sa huɗu a ƙasan wannan a alifi, sai a ce daimun.
Sai ya ba da uku ko?
Na'am.
Sai a ƙara sa huɗu a ƙasan takwas, sai a ce dahaba lun. Da an buɗe, sai a karanta ihdinas siratal mustaqim.
Na'am. In ka gama kuma.
Kafa 1000. Bayan an gama sai a ci wannan, sai ya ba da biyu. Sai a ƙara bugawa, sai a ce daha kum.
Na'am. Ya tashi.
Kaga a nan kuma siratul ladzina an'amta alaihim kafa 1000.
Na'am. Ya siratul
Ana gama 1000 sai a ƙara buɗe wannan sifilin, tunda shi ba a buga shi.
Ba a buga. Na'am.
Sai a karanta gairar maghdubi alaihim waladdallin kafa 1000. To ana gama karanta ta kafa 1000, sai a sa huɗu a ƙasan biyu, sai a ce ba da hum, sai ya cinye ba ɗaya. To nan ana karanta ya Allahu, ya Allahu 6666.
Na'am. Allahu akbar.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Allah. 6666.
Ai wannan sirrin.
To in aka gama.
Wancan da aka ce lulu hudan. Ai an gama.
An gama. Na'am.
Abu ne wanda yake A ƙwarai kuwa.
In dai aka abun. Insha Allah. So wannan sirri ne babba wanda yake na alifin tafarida, wanda yake fitar da sifilai bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Sirri ne da yake tafiya akan wato tartibi na Fatiya, kuma Fatiya ma a tsari na ƙira'a na Warash, wanda ƙira'ar Warash ana raba suratal lazina an'amta alaihim da gairar maghdubi alaihim waladdallin, aya ɗaya ɗaya ne waɗannan. Ka san ƙira'a Hafs, bismillah ita ce aya ta farko.
Kwarai kuwa.
Yau wato ana haɗe waɗannan ayoyin ba. To amma ƙira'ar Warash, siratal lazina aya ɗaya ce, gairar maghdubi aya ɗaya ce. Saboda haka akan haka sirrin yake tafiya, kuma kowace rana, ko kuma in ce kowane sifili idan aka buɗe, to za a karanta aya 1000 ne, ayar za a karanta ta kafa 1000.
Fatan.
Yau bayan an kammala sai a karanta ya Allahu ya Allahu kafa 6666.
Wannan dai sirri na ainihin mabuga ne.
Yawwa, na buga. Amma mutum kuma ya ce bai iya bugu ba, yana so kuma zai jarraba sirrin, to zai iya ɗaukan sirrin kamar yadda muka yi bayani a tartibin kowace rana ya aikin. Amma dai asalin sirrin yana tafiya da bugu ne, kuma sirrin ya fi ƙarfi sosai idan aka bi shi da bugu na abin da ya shafi hisabi kamar yadda muka fitar. Tunda bayan an gama bugun akan sa turare mai kamshi akan bugun, kuma kowane sifili ma aka buɗe akan iya ɗiga turare mai kamshi. So wannan sirri yana da girman gaske, sirri ne mujarrabi insha Allah rabbi. Za mu ɗora a gaba da izinin Allah. Ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah.